وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, yau Alhamis, 4 ga watan Shaban, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam shekara 1442, kuma 18 ga watan uku shekara ta 2021. Allah ta'ala mai kowa mai kuma komi ya da mu za mu ci gaba da karatu shi wannan littafi Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na babban malami Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya masa rahama. Littafi ne da ke karantar da mu ibada da kuma mu'amala. Muna cikin kitabun nikahi ne, wanda a karatunmu da ya gabata mun karkare bayani dangane da abin da ya shafi khiyar, wato aiboban da suke samun ma'aurata ya kuma sababar da ba ɗayan ma'aurata zaɓi, musamman idan ya zamana an yi auren a dukunkune, ɗayan ma'auratan bai san ɗayan na da wannan lalurar ba. Ƙarshen babin muka kwana, da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Sabon babi da za mu tashi a kai shine babu ishratin nisa. Wannan babi zai magana akan ishra, mu'amala da mata. Kalmar ishra, mun ga ba jimawa muka gama karatu, muka gama karanta littafin Kitabu Ishratin Nisa na al-Imam an-Nasa'i, Allah ya masa rahama. Yanzu za mu tashi a wannan babi, ishratun nisa. Me ma'ana ishra? Idan an ce ishra, ain kasra ain, akan ce ishra bi ma'ana mukhalata wal musahaba min al-ashira. Allah ta'ala ce wa anzir ashirataka al-aqrabi. Idan an ce ishra, yana ɗaukar ma'anar cakuɗeɗeniya da haɗuwa ta zamantakewa. Amma a yaren shari'a, idan aka zo maganar aure aka ce ishratun nisa, ana nufin ma yakunu baina zawjaini min al-ulfati wal wi'ami wal mahabba wa husni suhba wal ishra. Idan a wajen maganar auratayya ake maganar mu'ashara, ana nufin alaƙar da ke kasancewa tsakanin mata da miji na zaman lafiya da samun daidaito tsakaninsu da kuma kyautata mu'amala, wanda umarni da haka ya zo ƙarara a cikin Alƙur'ani mai girma, inda Allah ta'ala ke cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf. A wani wuri ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Me ma'anan wa ashiruhunna? Ki mu'amala da mata bil ma'ruf, bisa ga abin da shari'a ta yarda da shi, bisa ga abin da shari'a ta san shi. Allah ya ce mata walahunna suna da nasu haƙoƙi, misal ladhi alaihinna, irin haƙoƙin da ke kansu. Wato kamar yadda kuke taƙama kuna da haƙoƙi a wuyan matanku, hakan nan matan suna da haƙoƙi a wuyanku bisa ga abin da shari'a ta sani. Har ma a wani wuri manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya kwaɗaitar da mu akan wannan kula da haƙƙin da kuma zamantakewa da kyau tsakaninmu da iyalinmu, ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli khairukum li ahli. Annabi ya ce mafi alkhairinku shine mafi alkhairi ga iyalansa, ni kam ni ne mafi alkhairin ku wajen iyalaina, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da haka Su kuma mata, Allah ta'ala ya ja musu kunni, ya ce su ne a ƙasa, maza su ne a samansu, inda ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. A wani wuri ya ce walil rijali alaihinna daraja. A hadisi annabi ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha. Yace da na zan umarci wani ya ma wani sujuda, da na umarci mace ta yi sujuda ga mai gidanta, saboda tsananin haƙƙin ci da ke a wuyanta. Saboda haka waɗannan nasoshi suna nuni akan wajabcin dukkanin ma'aurata kowa ya ji tsoron Allah, ya kyautata mu'amala tsakanin shi da ɗan uwansa. Abin da yake haƙƙinsa ne ya bashi, abin da yake wato hakkin ne namiji a wajen mata a wuyanta ta biya shi, abin da yake hakkinta ne a wuya shi ya bata. Babban malami Taqiyuddin ya ce huququ zawj ala zawjatihi, wato haƙoƙin miji a makan matansa. Na ɗaya ce an tajullahu wa tuwaqqirahu, ta mutunta shi ta kuma girmama shi, wa an tu'ashirahu bil husna, ta yi zamantakewa da shi da kyau da kuma kyautatawa, wa an tuti'ahu fi ghairi ma'asiyatillah, wa an tuti'ahu fi ghairi ma'asiyatillah, ta yi masa da'a cikin duk abin da ba saban Allah ba, wa an tujiba mutalabahu wal al'adil, duk buƙace-buƙacen miji wanda yake na daidai, wanda shari'a ta yarda da shi, dole ta amsa masa, wa ragabatihi al-mumkin, duk wani abin da miji ke so, duk wani abin da miji ke kwaɗayi, matuƙar zai yiwu, wajibi ne ta bashi. Wa an tusharikahu fi afrahihi, dole ne na daga cikin hakkin miji a wuyan mata, wajibi ne ta yi tarayya da shi wajen farin ciki, sannan ta yi tarayya da shi wajen bakin ciki. Idan yana cikin farin ciki, ta yi tarayya da shi cikin farin cikin. Idan yana a cikin damuwa, ta yi tarayya da shi a cikin damuwan nan. Sannan wa an tahfazahu fi nafsihi, fi nafsiha wa mali, ta yi ƙoƙarin kare kanta, ta kare wa mijinta kanta, sannan ta kare dukiyar mijin. Wa an tasuna baitahu, kuma ta kiyaye gidan mijin. Wala tudkhilhu ajnabiyyan, kar ta kuskura ta shigar mashi da wani ajnabi wanda duk mai gidan bai yadda ba, bai amince ya shiga gidan ba, kar ta ba shi dama ya shiga. Wala takhruj minhu illa bi iznihi, kuma kar ta fita gidan miji sai da yardan mijin. Wa Allah ta tazayyana li siwahu, kar ta kwalliya don wani ba don mijinta ba, hatta dan karan kanta kar ta kwalliya don kanta. Na daga cikin kurakuran da mata suke yi shine ƙoƙarin burge kansu da kansu. Wa an tatajannab ma yagdabahu, dole ne mace ta yi ƙoƙarin nisanta duk abin da zai fusata mijinta. Wa Allah taliha alaihi fi talabi murahal, kuma kar ta matsa mashi wajen neman wani abu, musamman idan ta san baya da shi. Wa an tuhafiza ala karamati ahli, wajibi ne ta ƙoƙarin kiyaye mutuncin iyalinsa. In tana da ‘yar uwa, wajibi ne ta ƙoƙari, hakkin mijinta ne a wuyarta, ta ƙoƙarin kare mutuncin ‘yar uwar zaman nata, ta ƙoƙarin kare mutuncin ‘ya'yan mijinta, domin zuban mutuncin matan miji da mutuncin ‘ya'yan miji zuban mutuncin miji, ko ba haka ba ne? Sannan wa an taquma bi khidmati auladihim, wajibi ne na daga cikin hakkin shi a wuyanta ta tsayu da hidiman ‘ya'yansa da wanda ta haifa da wanda aka haifa mata, duka ta ƙoƙarin kula da su. Wa an tu'inahu ala ma amkana, sannan ta taimake shi ga duk abin da zai yi inda mardihi, in bai da lafiya wajibi ne ta taimaka mishi, ta jinyar shi. Aw ajizihi, idan tsufa ne ya kama shi ya gaza akan wasu abubuwa, wajibi ne ta tallafa mishi. Wa Allah tunkira khairahu wa barru, sannan kuma kar ta inkarin alkhairin shi da kuma nagartan shi. Jiya na je wani sallar jana'iza a nan cikin Alhuda-huda. Lalura ya kai ni makarantar don in ga wani malami, vice principal nasu.
Bayan zuhur kenan sai na iske an yi wani matan wani staff ta rasu. Za a jana'izar ƙarfe 4, na je wajen 2:30 ko ukun saura. Za a ranka ya a tafi, na ce mu je. Wato munasabar in baku labari wannan maganar, wa an tuhafiza ala karamati ahli, sannan kuma wa an tu'inahu ala ma amkana inda mardihi aw ajlihi. Wato mutumin makaho shi ke karantar da makafi a huɗu. Matarsa sai ta rasu jiya. Da na je ta samu malaman sun yi zuku, suna lura, suna tunanin makomarsa.
Domin ita tana gani.
Ita tana gani. Wallahi mata suke fada, su dai kowa tana buɗe baki, su dai ba su taɓa ganin mace irin ta ba. Wa shahida shahidun min ahliha, ba su taɓa ganin mace irin ta ba. Duk inda za shi, kafan shi kafanta, duk abin da yake so za ta yi masa, kuma babu wani alaman damuwa, babu wani alaman a in daga makaran daga gidan ne zai taso ya zo aji, ita za ta rako shi. In zai koma, ita za ta zo. In za a je ka, in zai je, duk inda za shi, za ta bar hidimanta ita don hidimarsa.
Bahaushiya ne ita shi ba.
Ita Bahaushiya ce, shi ko mutumin kudancin Kaduna ne. Jiya jiya nan sai Allah ya mata rasuwa. A shahid, shaidan da aka yi mata shine ya ɗauko da nake ba da mata. Kun ko ga shaidan mutane shine shaidan Allah. Ko ba ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ɗin nan ku ne shaidan Allah a bayan ƙasa. Abin da ake faɗa a kan ko abin da kuke faɗa a kan game da ɗan uwanku shine abin da Allah ta'ala zai hukunci da shi gabawa. Ta rasu jiya, Allah ya ji kanta, Allah shi gafarta. Kowa na tausayawa bawan Allah nan. Ina za a samu mata da za ta jure kwaranniya irin wannan? Sai dai Allah, ba a rasa ba, ba ga wani. Ummu Salama da mijinta ya rasu ta ce ina za a sami miji irin Abu Salama, ko ba haka ba ne? Sai Allah ba ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga an ga Sidratul Muntaha. To haka rayuwa take. Amma mata nawa ake kuka idan miji ya samu lalura, ya kiran duniya nan te banza da shi. In ma ta san baya gani, sai ce sanda ta zo ta sanda ta wuce ta gaban shi, har a kai lokacin da shi miji ne fa shi da kanshi ya gama gamsuwa da matar shi ta gaji da shi. Ba ma mafi mune ba, wani har 'ya'yan ma sun gaji da shi. Har damuwa yana faɗa ba don yana jin daɗi ba, amma damuwar zai sa har da inda ya kamata da inda bai kamata ba, da wanda ya kamata da wanda bai kamata ba, duk zai gaya ma. Lokacin da yake jefawa yana cefewa alulam haka suke, ko ba gaba ne? Amma rayuwa ta canza, sai ta banzantar da shi. Wannan ɗabi'an mata ne da yawa, sai wanda Allah ya tsare. Mutuncinka naira kawai. Idan mafi naira mafi mutunci, ko ba ka rayuwa ta kuma bai? In ka ga mace na bin miji so da ƙafa, to naira. In ba naira, to mafi mutunci, mafi da'a. Wai wani mai hikima na cewa menene? Hiyal kalamu liman arada fasahata, wasilahu liman arada qitala. Wai kuɗi yana waƙe kuɗi ne. Yace ai kuɗi shine fasaha na ƙarke ko Duk wanda ke fasaha, wanda ke son yi magana a ji, to kuɗi shine kuma takobi ga duk wanda ke son ya je yaƙi. Allah ta'ala ya shirya da wancan baiwar Allah, Allah ya ji kanta, Allah shi gafarta mata. Saboda haka wannan haƙoƙin miji kenan a wuyan mata. Ki bar zuwa gidan suna, ki bar zuwa gidan biki, ki bar zuwa gidan karɓan gaisuwa don ki zauna ki kula da mijinki. Ko da uwanki ne ke auren kuwa, ba dai kankan ba kenan.